Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Tofa Kacalla ɗan bindiga ya yi zazzafan martani kan cewar yana nan jihar Kano ta shirya zai kawo mata hari. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Kacalla yadda ya damu jihar Katsina. Duba da irin fitar da yake fama da shi a jihar Katsina, inda yake kai masa hare-hare, ma'ana dai Kacalla yaron Bello Turji ne, inda ya jamu jihar Katsina, inda duk wani kidnapping da kake jin sa a jihar Katsina, Kacalla a cikin kaso 100 yana da 99 a waɗanda suke kai hare-hare. Kacalla dai ya yi wani zazzafan martani inda ya saki bidiyo, ko kuma in ce ya saki muryarsa na cewar jihar Kano su shirya, yana nan zai kawo masu hari. Sai dai bayan jin wannan kalaman na Kacalla, mutanen da ke jihar Kano ba kan wallasa ba ne, inda ba kowace jiha ce kaji suna yi wa 'yan bindiga irin wannan martanin ba, amma jihar Kano ta yi ƙaurin suna, ko kuma in ce jihar Kano da ake mata kirari da tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Idan da alkhairi ka zo, to su ma suna nan da alkhairinsu, idan da sharrin su ka zo, to su ma suna nan da sharrin su, idan kuma da hauka ka zo, shi ma suna nan da haukarsu. Inda bayan Kacalla ya yi wannan zazzafan martanin na cewar ka jihar Kano su shirya, yana nan zai shigo, wasu daga cikin jama'a suka fara yi bidiyo suna ikirarin cewar ya daɗe bai shigo ba, da 'yan tauri ne, da 'yan iskan gari ne, da 'yan daba ne, duk sun yi wa Kacalla bidiyo na cewar suna nan suna jiransa su ga abin da zai ture buzu naɗi. Ya ɗauka jihar Kano irin sauran jihohin ƙasashen ne da yake kai masu irin wannan abubuwan, to jihar Kano ta fi ƙarfinsa. Bara dai mu saka maku muryar Kacalla inda yake martani akan cewar yana nan zai kawo hari a jihar Kano. Sai dai in ce mutanen jihar Kano sun nuna cewar Kacalla fa bai isa ya taɓuka komai a jihar Kano ba, domin jihar Kano ta fi ƙarfinsa. Ga kalaman Kacalla kafin mu saka muku irin zazzafan martanin da ɗaya daga cikin 'yan Kanan suke masa martani da cewar Kano ta fi ƙarfinsa. Ga kalaman Kacallan ku saurara inda yake martanin cewar zai shigo jihar Kano. Allah kai mana tsare da shi.
Alƙawari in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, cikin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar ga, to na rinke da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu aya zaƙin ta, na tabbatar maka har da girman Allah ya ta tabbatar da.
To ni yanzu Kai yanzu in banda abin ka, ni da nake kiran ka akan ka daina kashe kashe. Ai ba Kano ba, ko ina ma ne, ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba.
Ai in baka manta ba, na taba faɗa maka rayuwar su Aminu, rayuwar su Aminu duk rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take dai ko.
To yanzu ba ai yanzu ka kashe mutum 1000 ɗin daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu aka kashe mutum 1000.
Na rinke da girman Allah, daga su aka kashe su Aminu, in na kashe mutane ni dai waɗanda na san na kashe, in ma na kashe in ni a kiyasi na ban yi 100 ba, to 100 kan Allah na tuba, ko da rana ba na kashe 100 ba.
To kai yanzu wa'annan mutum 100n da ka kashe, ya za ka je ka ga ubangijinka?
Ya ka san ko in ba lahiyar da na ƙara ba, in na yi wani abu shegen Allah nake. Ba ni ne na kashe su ba, Allah ya kashe su.
Wayyazu billahi.
A'a.
Inna lillahi wa inna
Wallahi Allah na rinke da girman Allah, Allah ya kashe su. Ko jiya ai waɗanda mun ka kashe sun yi sun wallahi sun matallahi in dai za a diba gawakin nan sama da mutum 50 sai an samu, na tabbata har
To kai yanzu me riba me riba ka?
Menene
Wayannan mutanen da ka kashe ba za su sa ba, ba za su hana ba wayannan mutanen.
Amma a kan su ake
Ba akan su bane, ba akan su bane, kai ne kake ganin haka. Ba akan su bane.
Ni ma hanan gwamnati nike ba mu gudunmawa a hakan ma.
Gudunmawa me kake ba gwamnati?
Gudunmawa kashe talakawa mana.
To gwamnati ita da talakawanta ne kuma sai ka ce kai gudunmawa kake bata?
A'a, to tattahi ta kama waɗansu waɗanda ba su ji ba su gani ba, wataƙila ma ba su son mu, ba su son ganin mu ba, ba su son abun da muke so mu ta duniya, ga sunan tsinannu. Allah ma ya ƙara ɗora ma yan awaki kaddara ma a ta kwashe su, inda har abun gaskiya ne an zo a ta toye musu gidaje da garuruwa wanga. Mu ma wallahi sun matallahi mu hima gwamnati riƙon amana, na riƙe da Allah, mu ba mu yi musu ma gwamnati ta zagayo ma yayi musu ta ce to bari ta taro gabas mu taro yamma a haɗa a yi duniya maruz mu zanna daga mu sai ita kare ya ci karya.
To kai me riba ka dai aka yaka, me riba ka?
Menene riba ta?
Eh.
Menene riba ta haka ce?
To me riba ka?
Wallahi riba har da ribe ma.
In ba ka mutu kai yanzu, in ka mutu, yanda ake rufe kowa, in ka mutu ka bar rami a rami da anan
Wai kai kana tsammanin mutu yanzu?
Ko yaushe ne ai zaka mutu.
To ai ni ban sa ran mutuwa kusa, shi yasa ka ga ina
Ai ba sa rai, ita mutuwa ba sa rai bace ba. Ita ba sa rai
To ka sani ko Allah ko ina da garanti na daɗe duniya.
Baka da garanti kai.
To ko da ban da garanti da inda ana iya kashe ni, ai yanzu da an kashe ni, an turo kunkuru sama da 100 neman rayuwa ɗaya ɗan buro ba.
Ai tun da kaga baka mutu ba, kana ji ko?
Ai ko yaya Ai ko yaya, wata da muka dace ta bakin titi ba ta ji da daɗi ba don ubanta duk yadda muka mata lebur ko.
Kana ji ko? In dai har kaga tunda kaga baka mutu ba, Allah bai kaddara bai kwananka bai kare bane. Amma idan kwananka ya kare to
Amma ko suke sun kare shi da bala'i ko.
ko sakan ɗaya, ko sakan ɗaya ba za a ƙara a duniya ba sai ka mutu. Sakan ɗaya idan kwananka ya kare ba za a ƙara ba sai ka mutu.
To wai ba sati aka ɗiba ba sai an kama ni da hannu, halan kamu na kamun kaza ce halan.
Shi wannan duka wannan ka ajiye shi, ni ba akan shi nake maka magana ba. Ni ina maka magana ne tsakaninka da ubangijinka, ni shi nake maka magana.
Ka san comrade wake ɗaya ba Allah ba, in ba yawancin jami'an da ake turo man, in ba duk mutane na bane, ban so Allah ya hema. Na rince da girman Allah, in ba ko titi za su sako, in ba sai sun kira ni sun ce man kaji kaji, Allah ya ne man. Ni na rince ga Allah yadda suke ma, in har da ban ba su dama ba, idan sun yadda sun gangaro sun saki titi, shegen Allah nike. Na rince da girman Allah, ka bincika ka jiya. Bandun cin amana ba ta da daɗi, in ba da yana turo ma boys boys in waɗansu, shegen Allah nike. Na rince da girman Allah.
Jin na san wannan ka sallah, jin na sani, jin na sani abubuwa da yawa wasu wani kana gaya mun.
Ni na san yadda suke ma sauraren magana ta, billahi la billahi ilaha illa huwa, ko gwamnatin da ta turo su in tana iya mulkar su yadda suke jin shawara ta, shegen Allah nike. Ni na ran ka bari wata rana na maka alƙawali, duk ranar da in dai aka samu zaman lahiya, na maka alƙawali na kunna ma boys boys din su kaji. Daga nan ma duk yadda za ka yi musu ka je ka a yi musu, kaga ba su kadai nake magana da su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ka talla wannan saƙon naka da ka bayar, zan je zan isar da shi, mu ga abin da Allah zai yi.
Ka isar da shi, ni na ɗauki alƙawali in dai aka ƙara kai ma wani gari hari, to kada a kuka da kowa, a kuka da ni. Kuma gwamnati abin da ma yi wanga abun in ana iya yi man kawai, ni na ɗauka a yi man. Ni na ɗau alƙawali wannan komi na ajiye, amma a tabbatar da tsakani na har da Allah, tsakani na har da Allah, kuma da wake da ba Allah ba. Wai magana a zo a yi zama mu ga ɗan jirgi na wulgawa, ko mu ji jami'ai na hitowa suna gyaggyag bisa hanyoyi wani mina hicci, ko mu ga ɗan jirgin gana kelayawa sama, to bisa inda zai za ta wace don yin haɗa ma kan tagaryar gaskiya. Don saboda ni yanzu na riga na san harkar gwamnati, duk wani zama da ake yi, ai yanzu har da shugaban ƙasa aka yi wani zama, aka haɗa wani baƙin kwamitin wanda na inda za a biyo mana a hallaka mu, duk ba abun da ba bani bayanan komi ba, kuma ba dai tasu ba, wallahi dai ta Allah. Na rinke da girman Allah, idan ta sake kun san hidima ga ko in ba har gwamna, har gwamnoni muna iya, in ba har gwamna, ni yanzu ina da hanyar da zan kama gwamna da hannuna, ban so Allah ya mar rahama ubangiji, in dai ban da hanya, na rinke da girman Allah, ko shi ko iyalin shi, na rinke da girman Muhammadu manzon Allah, ina da hanyoyin da yana kama su. Kuma abun da in ba kai mai matsaya ba ko, to billahi la billahi la illa huwa, wannan gada ta karaduwa duk zan je in ɗaura mata ba ma ba mai roshe ta, na rinke maka da girman Allah.
To wai kai duk wannan abin da kake yi, kai duk me riba ka? Kai kana ta abubuwan da kai baka da riba, babu riba in kai su.
Wannan ba ni da riba ba, to menene na kawo man hari?
Yanzu dai mun yi magana da kai yanzu ko? Mun yi magana da kai. To da haka yanzu wannan sabon da ka bayar.
Kamata ba mu yi ba, damuwar ka ce ma in ma ka kai saƙon kai ma in gaya ma bakai ka kwana da ita tun da ita ta biɗa ko.
Oke, ni yanzu ni kake gaya wa bakar magana yanzu kenan ko?
Ya haƙuri to, ya haƙuri.
To shi kenan, ba damuwa. In Allah ya da wannan saƙon zan fitar da shi.
Ta haƙura.
Ta haƙura. Na haƙura, na haƙura.
Yau, wato na gode.
Eh, Allah ba mu haƙuri gaba ɗaya.
Amin ya Allah, amin ya
Eh, na gode.
To wannan kenan. Kun dai ji kalaman Kacallan na cewar yana nan jihar Kano ta shirya za ta karɓi baƙuncinsa, inda jihar Kano dai suka dinga masa zazzafan martani, duk da cewar jihar Kano uwa da baba ce. Komai idan ya taso ba za ka ji shi a Kano ba, domin irin addinan da ke cikin jihar Kano da kuma irin riƙon da addinin da suka yi masa da kuma irin malaman da ke ciki, ba za su bari haka ta faru ba da addu'a.
Bara kuma ku ji irin kalaman da wasu daga cikin, ko kuma in ce tsagerun matasan nan da suka mayar masa da martani. Za ku ji wani martanin nasa shi ma, inda ya ce Kacalla ya yi ƙarya ya shigo jihar Kano, suna nan suna jiransa, inda za ka ga mutanen jihar Kano sun yi bidiyo su riƙe makamai suna cewa suna jiran Kacalla. Ga bidiyon ɗaya daga cikinsu, ku saurara.
Assalamu alaikum jama'ar jihar Kano. Ina muku fatan alheri, maza da mata, kowa da kowa. To jama'ar Kano, ku kwantar da hankalinku. Wani yaɗin mage, wani jahili da ƙiƙi ɗan da ƙiƙiya. Shi ne ya zo yake cewa wai shi ɗan ta'adda ne. Dan gutsun uwarsa, dan mai cin maƙwallatan uwarsa. To ƙarshen ta'adda ta ƙare, ya je ya tambayi 'yan Boko Haram. Ya ji suwaye suka kawo ƙarshen ta'adda Boko Haram. To Kanawan Dabo, ko da mai ka zo an fika. Mu muke kawo mutum mu siyar da shi, mu siyar da babansa ma don gutsun uwarsa. To shi dan in ya shirya bai shirya ba. Kanawa su ƙarar da gari suke, su ƙarar da ƙasa. Ya je ya tambaya don gutsun uwarsa, ya tambayi mutanen Ojukwu ya ji suwaye suka ƙarar da Biafra. Su ne mutanen jihar Kano. To mu 'yan ta'adda kallon su muke a banza. Duk wani ta'addanci na Najeriya, Kanawa su ne ƙarshen ta'adda don gutsun uwarsa. Da shi da mai gidansa da wanda ya ƙirƙiro ma kidnapping su haɗu gaba ɗayansu, duk wata ƙungiyar kidnapping su zo jihar Kano su gani, daga ita ƙarshen kidnapping ya zo Najeriya don gutsun uwarsa. In bai shirya ba kuma ya shirya. Mu Kanawa da yake gani, mu ne muke kawo ƙarshen fitina. Allah ya roƙa mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana. Mu ba jahilai ba ne, masu ilimi ne, da ilimi muke yi da zara. Ko da ya ka zo mun fika. In farauta kake ji da ita, in ka zo Kano an tashi. In jahilci kake ji, in ka zo Kano an tashi. In arziki kake so, in karatu kake so, in ka zo jihar Kano. To su 'yan ta'adda ba za su iya ba, su je su tambaya. Duk wata ta'addan ta zo ƙarshen jihar Kano, a ƙarshen ta duk wata ta'adda ta jihar Kano ita ce ƙarshen ta. Wannan shine ƙarshen su bija isa yadda wara. Su kuma da Zamfara da Sakkwata su tashi su buɗe idonsu, su daina jin tsoro. Matsoraci baya zama gwani. Don gutsun uwarsa, in ya zo ɗauka ɗaya za mu ringa mai da shi da mutanen nasa, ɗauka ɗai ɗai. Mu sojojin Allah ne da manzon Allah. Ba mu san training ɗin bindiga ba, ba mu iya riƙe bindiga ba, amma albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba mu ita, mun harba don tsinin gutsun uwarsa. Ya je ya taho da tawagarsa gaba ɗaya, 'yan kidnapping da 'yan ta'adda, ya tattaro su su shigo jihar Kano, ƙarshen su ya zo. Salamu alaikum, ina muku fata alheri. Kanawan Dabo, ku huta lafiya.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da bidiyon daga Challe, ko kuma in ce muryar da ya saki na cewar yana nan zai kawo hari jihar Kano. Da wannan muke addu'ar Allah ya mana tsari da su da kuma shi ɗin kansa. Me za ku ce akan wannan bayanin nasa da yi, inda ya turo saƙon jihar Kano? Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.